An zaɓe shi, waɗanda suka zaɓe shi shekarar 2023, har yanzu bai dawo ba, bai dawo gida ya koma gabacin Sokoto jiya suke ciki ba. Kullum ana kashe mutane. Gwamnati jihar Sokoto tana ƙoƙari sosai, musamman wurin taimakon mutane da ciyarwa da abubuwa na inganta rayuwarsu don a ga wanga abu ya kare. Shi kuma ya koma ta Abuja, ya koma aza yake siyasa da DCL aka yanta, ya kira DCL ya faɗi maganganu, ya ce yana siyasa ta media.
To amma kuma abinda wani zai ce, dama shi dan majalisa idan aka zaɓe shi, ai aikin shi shine ya je Abuja, tunda headquarter majalisar nan a Abuja take, je Abuja ya gaya ma ainihin su ɓangaren zartaswa ire-iren matsaloli ko kuma dokokin da ya kamata a ce an yi, ƙasa baki ɗaya ta ci gaba.
Lalle wannan to inda wanda wannan da wannan, amma kuma in mutum kuma an zaɓe shi koma sanata, ya zama sanatan Kano, sanatan wasa Hausa, yan wasa Hausa, ya koma ya tabbatar abin da an ka zaɓe shi, ba motion guda da taɓa yi majalisa na saboda harkar tsaro. Sunana Abdul Tamaji daga Sokoto, ɗan jam'iyyar APC cikakke, halattaccen jam'iyyar APC.
Comrade Abdul Tamaje, a kai dan jam'iyyar APC ne kamar yadda ka ambata, waɗanne nasarori ne kake ganin jam'iyyar APC ta samu a jihar ka ta Sokoto?
Ai nasarorin ba a ma kirgawa. Allah ya ba mu jagoranci irin jagoranci na Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da gwamnan Sokoto, irin ayyukan alkhairi waɗanda mutanen suke ta yi. Wanda duk wani mutum da kaji ya kawo wani abu na suka akan gwamnati Ahmed Aliyu, to wallahi ina ganin wannan.
Amma misali, ba da jima wannan ba ai an ji wani sanata dan jam'iyyar APC ne kuma shi ma daga jihar nan taku ta Sokoto, ya yi maganganu daban-daban da yake ganin cewa ya kamata a gyara waɗansu wurare inda ana so a yi nasara.
To wannan sanata ba sanata APC ba ne. Sannan wannan sanata, abin da nake so in faɗi mai koyo shi ya sani cewa ina ƙara roƙon mai Allah ya ji tsoron Allah. Mutum ne wanda shi kan biyan buƙatar kai ne, kowa zai iya zagi, kowa zai iya ƙazahi, kowa. Ni ina mamaki kaga mutum ya kai shekara 50 ya hito ya faɗi mutane gwamna yake so ido ruhe, kuma ya mance gwamna Allah ka yi ne, Allah ke bada gwamna. So ya tara mutane yan da waɗanda ba su faɗa mai gaskiya, sun zagaye shi, suna ganin mai cewa yana cin gwamnan Sokoto. Ya to ya laɓe kan matsalar tsaro, so kuma matsalar tsaron da ya laɓe ita, ko shi kai ne ba shi kai ne ba so ya kai matsalar ta ƙare ba.
Eh, amma yanzu misali matsalar tsaron da ya magana, kana so ka ce babu ita ne ko kuwa abin yake?
A abun ne wanda lokaci Allah ya kama, lokaci ne wanda ba Sokoto ba, gaba ɗai harkar tsaro ta mamaye, kuma ana bakin ƙoƙari a ga cewa an kawar matsalar tsaro. Kuma Allah ya sani, duk mutumin da ke biya hanya ya san abubuwan suna sauƙi bisa ga canda, kuma ana ɗaukan mataki. So mutane ne jam'iyyar adawa, duk wanda ya gana magana harkar tsaro jam'iyyar adawa ce, saboda suna neman nan ne suke ganin cewa suna shigowa don su yi nasara. So kuma sun manta cewa Ubangiji shi ke yin komi, shi ke bayar da mulki, kuma shi ke anshe shi.
To amma shi ma maganganun da ya yana magana cewa kamar akwai matakan duk da ya kamata a ce an ɗauka domin a magance musamman ita matsalar tsaron, sai yake zargin cewa kamar ita hankalin gwamnati kamar bai karkata nan wurin ba, ta mai da hankali wani wuri daban.
Da yake faɗa haka nan, ai shi za a ce haka. Shi da ya koma an zaɓe shi, waɗanda suka zaɓe shi shekarar 2023, har yanzu bai dawo ba, bai dawo gida ya koma gabacin Sokoto jiya suke ciki ba. Kullum ana kashe mutane. Gwamnati jihar Sokoto tana ƙoƙari sosai, musamman wurin taimakon mutane da ciyarwa da abubuwa na inganta rayuwarsu don a ga wanga abu ya kare. Shi kuma ya koma ta Abuja, ya koma aza yake siyasa da DCL aka yanta, ya kira DCL ya faɗi maganganu, ya ce ga yadda za a yi, ya koma can yana siyasa ta media.
To amma kuma abinda wani zai ce, dama shi dan majalisa idan aka zaɓe shi, ai aikin shi shine ya je Abuja, tunda headquarter majalisar nan a Abuja take, je Abuja ya gaya ma ainihin su ɓangaren zartaswa ire-iren matsaloli ko kuma dokokin da ya kamata a ce an yi, ƙasa baki ɗaya ta ci gaba.
Lalle wannan to inda wanda wannan da wannan, amma kuma in mutum kuma an zaɓe shi koma sanata, ya zama sanatan Kano, sanatan wasa Hausa, yan wasa Hausa, ya koma ya tabbatar abin da an ka zaɓe shi, ba motion guda da taɓa yi majalisa na saboda harkar tsaro, babu shi. Duk yadda zaka ce wai gashi yau ya tashi, ni na zama shi shekara 3 na tare da shi, rashin ganin ɗaukar abin da muhimmanci, ga baki kawai yake magana harkar tsaro harka, amma idan ka ce mai wani, idan ka ce majalisa ka yi magana kan tsaro kaza kaza kaza, ba zai ba. So abin ba son kai kare ba, shi ya ɗauki abin zai siyasa da wannan abin kawai. Ya zo gwamnati ta kaza ta yi ta yi, kuma ƙarya ce. Kowa san gwamnati Sokoto, gwamnati Ahmed Aliyu tana ƙoƙari kan harkar tsaro. Shekara ta 3 tare da shi. So abin da an makasudin da yasa Ibrahim Lamido ba komai ba ne, kashin rashin ganin cewa babu son ci gaba ga harkar ta yaki.
Yanzu misali, dama akwai waɗanda ke zargin cewa akwai wasu daga cikin yaran shi da suka bar tafiya ta yi saboda sun so a yi wani abu na ƙashin kansu, shi kuma ya nuna cewa a shi ci gaban al'umma ke damun shi.
Shi ya sanya su kuma suka ji haushi suka bar tafiyar shi. Watakila wasu za su ce za su zargin cewa ko kana cikin su.
Ba gaskiya ba ne. Ni ya sani zama na shi shekara 3 ne, shi yana tawaɗi mai gaskiya ne. A yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Amma sai na fahimci cewa harka ta gaba ɗaya babu wani cikin illa yaudara. Yaudara ce da rashin sanin gaskiya, da rashin son gaskiya. Ba abin da aka gare shi, shi ya za a yi koyo shi ya soki wani, ya ɓata wani, shi don a ga haske na a ga cewa shi ya iya. Kuma wannan ba siyasa ba ce. Don duk mutumin da ya ɗauko yaudara ya samu rayuwa ta, sai ya ɓata wani, sai ya ga cewa sannan ya ga ci gaba na ya zo, ko kuma ya ga cewa a'a, shi sai ya soki wani sannan zai ga siyasa ce. Wannan siyasa an banta. In za ka yi abu, ka yi abu tsakaninka da Allah, kuma ka bari da Allah.
Amma ko da ya zo DW Hausa, abin da ya mai da hankali shine batun tsaro ɗin nan. Ana magana cewa shi ho gwamna shine lamba ɗaya musamman wajen samar da tsaro ɗin nan, har shi ya sanya ma ake kiran shi da ainihin babban jami'in tsaro ko kuma babban mai kula da harkar tsaro na jihar baki ɗaya. Mene ne kake gani? Baka ganin cewa kamar ya ma kamata a zo a yaba mashi dan ya jawo hankalin gwamna cewa tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Sokoto ya rataye kan shi?
To ai wannan maganganun da ya faɗi, Ahmed Aliyu na iyakacin ƙoƙari ne. Wallahi wallahi Allah ya san azumi a gabaki na. Abinda Ahmed Aliyu kai kan tsaro ba sai ya to an bayyana ba, amma su mutanen gabacin Sokoto su sun san cewa ana diba musu harkar tsaro. Ba wai maganar tsaro haka ake yin ta gabaki ba. Sannan duk mai shiri harkar tsaro ba zai to ce na ya kaza, na ya kaza, ka faɗi sirrin kake ko ka faɗi abin da yake shirin yi. Amma abin ne wanda kasan su ma suna yi a ɓoye, haka za a musu su ma a ɓoye a samu nasara kansu.
To amma watakila in ana ɗaukan matakan, kila ya kamata mutane su ce eh, kuma sun ga sakamakon matakin da ake cewa ana ɗauka.
Mutane yanzu idan ai mutane su sun yi kowa sanin cewa ana ɗaukar mataki, don idan ka zo Usman Faruk yanzu ba kowa. Idan ka zagaya cikin yabba da ka ganin mutane yan gudun hijira sun yi gudun hijira, idan ka diba duk ba su kowa, su ya koma gari.
Amma idan ka ce yan gudun hijira sun koma gari, ba da jima wannan ba aka gani ana magana cewa kamar akwai yan siyasa daban-daban a nan jihar Sokoto da suka raba tallafi na azumi da na sallah, hada yan gudun hijira aka lissafa a cikin waɗanda aka ce sun amfana. Su kuma ina aka je aka samo su kenan?
To ai wayannan yan gudun hijira sun kai gudun hijira, aka mai su gida ne, aka ce aka musu tallafi. Ai tallafi duk ina yana kama tallafi, su aka yi wa tallafi yan gudun hijira da suka koma gida.
DW Hausa, Hausa, Hausa.